Mata ba, macen ma irin Umma mai ɗimbin haƙuri da kawaici, mace mai son addini, kamila da bata da abokin sa'insa. Haka ya biya chemist, ya biya Muhammad kuɗinsa, suna sake tattaunawa bisa ga halin Abba da halin da su Hibba ke ciki. To da yake shi Muhammad ɗan unguwa ne, ya san wasu daga cikin halayen Alhaji Ayuba, shi ke ƙara bayyana wa Kamal irin halin da rayuwar gidan ke ciki. Hankalin Kamal ya sake tashi don ba komai Hibba ke sanar da shi ba. Haka ya dawo gida yana ta sake-sake a cikin zuciyarsa na tunanin irin gudunmuwar da zai bayar don tseratar da rayuwarsu daga wannan halin da suke ciki. Wata irin ƙauna yake wa Hibba wadda tausayi ya samar da ita, sai ke jinta har a jininsa da ganin cewa muddin ya rasa ta to ya rasa rayuwarsa. To babu laifi, da taimakon ruwan da aka sanya wa Umma ta ɗan ji sauƙi, sai paracetamol da ta sha, kuma a daren Hibba karatun Alƙur'ani ta sanya Umma gaba tana rerowa Suratul Baƙara cikin zazzaƙan muryata. Tabbas Alƙur'ani mai girtuka a hankali ya ringa sanyaya musu zuciya, daga Umma mai sauraro cikin alfahari da samun ɗiya ta gari har ita Hibba mai karantawar. Duk kuncin da ya mamaye ranta a hankali ya ringa tafiya. Bata saurara da karatun ba sai da ta ga bacci ya ɗauke Umma, sannan ta tashi ta yi shafa'i da wuturi, sannan ita ma ta kwanta a gefen ummanta. Sai dai duk iya sata bacci ya kasa sace ta. Juyi kawai take cikin dogon tunani, gani take duk duniya babu wanda ya kai su rashin gata da rashin sa'ar rayuwa, domin ita dai tun da ta zo duniya ta kuma mallaki hankalinta farin cikinta kaɗan ne. Ko ina ta juya babu daɗi, tunaninta to yaushe ne za su ji daɗin. Abu ɗaya ke sanya ta farin ciki idan ta tuno da masoyinta Kamaluddin Alhassan, idan ta tuno irin shirin da yake wa rayuwar aurensu a nan gaba kaɗan. Tabbas tana da yaƙinin farin ciki da rayuwar jin daɗi a gidansa, duk da ba kuɗi gare shi ba. Babban jin daɗinta da Kamal ya yi mata alkawarin za su yi rayuwa tare da ummanta a gidansa. Sai dai abin da ke dagular lissafinta, shin Abba zai amince da hakan kuwa? Idan bai amince ba fa, ya fi son ya ci gaba da ganinta yana guma mata bakin cikinsa. Lalle idan ya kiya, tana ganin an zo gabar da za ta miƙa shi kotu a ƙwato wa Umma ‘yancinta, ko ya sake ta in ya so ita da Kamal su riƙe ta, don ita tana son mahaifiyarta. To da waɗannan tunane-tunanen da ya wajen 2n dare bacci ya kwashe ta. Washe gari tun da asuba bata koma ba, don Umma ba ta iya hassala komai, sallama a zaune take yin ta. Idan ta samu ta ɗora alwala, sai ko wanka bayan Hibba ta kai mata ruwa har ban ɗaki. Duk ibada da tsayuwar dare irin ta Umma dole ta haƙura don ba za ta iya ba. Cikin ya girma sosai ya sauko ƙasa, sannan yana sanya mata ciwon ƙafafu bayan sauran lalure-lalure da take fama da su. Yanzu babban abin da ya fi matsanta mata da ciwo, ciwon ƙirji mai zafi da kuma migraine, wato ciwon kan ɓari guda. Hibba ce ta kai mata ruwa bayi tun kafin su Lami su fito ita da Abba, don kullum Abba na Lami ne, a ɗakin ta yake kwana, daga ita har shi kuma babu mai tashi sallah asubahi. Da farko idan Hibba ta tashi takan je ta buga musu ƙofa, amma tun da Abba ya mata wani irin dukan da ta kasa tashi ba ta sake ba, ya ringa auna mata zagi da tsinuwa, wai yaushe uwarta ta haife ta da hadda za ta kawo musu iya yi. To tun kafin a haifi uwarta yake sallah. Umma ta ringa lallashinta ta ce kada ta kuma, don ita ma akan haka ya sha cin mutuncinta har da duka. To wajen 7:30 su duka sun shirya, sai dai ba su da abun kari. Suna jin Lamina ta aikin da hora abincin sayarwarta da kuma soya kwai wanda suka tabbata shayi za su sha ita da mijinta. To 8 saura Kamal ya dira a ƙofar gidan cikin adaidaita sahun abokinsa da ya aro, ya sami yaro ya bashi katon flax ɗin shayi da biredi da madarar ruwa gwangwani ɗaya, ya ce ya kai wa Hibba, ya ce idan sun gama yana waje yana jiransu. Hibba na ganin yaron hawaye ya silmuyo mata, ba na komai ba ne sai na ƙaunar Kamal, don ta san wannan aikinsa ne.
Ta amsa ta ce da yaron ya ce suna zuwa. Nan da nan ta haɗa wa Umma ta sha, ita ma ta sha, duk da a cikin yunwa suke, ciwo da damuwa sun cunkushe cikin. Umma ta ce, bari na fara sanar da shi in ji me zai ce. Sai Hibba ta yi saurin miƙewa tana cewa, ya zaman ki Umma, ni zan sanar da shi. Sai ta fice ta nufi ɗakin Lami. Ta gwammace duk abin da zai yi ya ƙare kanta da a ce mahaifiyar ta yi wa. Ta yi sallama, Abba na zaune yana karyawa da shayi da biredi har da wainar kwai. Lami na gida a gefensa suna hira. Ya kwalalo mata ido a fusace. Ta durƙusa ta gaida shi, ta gaida Lami. A fusace ya ce, to bakar maiya, kin zo za ki sa in kware, uban me kika zo yi a ɗakin nan, eh? Murya tana rawa ta ce, dama asibiti za mu je, Umma ba ta da lafiya. Ya sake katse ta a fusace, to ina ruwana, ku je abin da ya fi asibiti ma, amma kun san kwandala ta ba za ta fita ba wallahi. Maza bace min da gani, jikar matsiyata kawai irin jaraba. Sai ta miƙe ɗauke da ƙwalla mai zafi, jin daɗin ta ɗaya da bai hana zuwa asibitin ba. Tana mamakin irin cin zarafin da yake wa iyayen ummanta da kiransu matsiyata. Abin tambayar da take yi, to shi ɗin menene? Mutumin da kullum yana gida baya da takamaimiyar sana'a sai dai ya zauna mata ta ciyar da shi, ta shayar da shi, tana sarrafa shi yana bin umarninta. A fili ta ce, babu komai, akwai Allah. Tana riƙe da umman duk da tana iya tafiya ba tabbata ba suka fita. Kamal yana ganin fitowarsu ya ƙara su ya rusuna yana gaida umman. Cikin murmushin ƙauna umma ta amsa tana cewa, Allah ya maka albarka Kamalu, ya taimake ka a rayuwa am. Cikin jin daɗi ya ce, amin umma. Sannan ya shiga a daidaitan, bayan sun shiga ya tashe ta suka nufi asibiti. To da yake ya riƙe kuɗi a hannunsa kuma akwai abokinsa Inusa da ke aiki a asibitin, ba su wani sha wahala ba. Mata sami ganin babban likita da ya duba ta sosai. A take gane cewa Umma na ɗauke da hawan jini sosai. Duk da dama ta daɗe da shi, to amma likitan ya ce ya daɗa hawa sosai, shi yasa ciwon ke mata yawa. Abun da ya razana likitan bayan binciken da ya yi da ta ce tana fama da ciwon ƙirji, shine ya gano zuciyarta ce take neman harbuwa da ciwo. Sai ya kalle ta da sauri da cewa, ke ko hajiya, me yake damun ki haka da har kika bari yake neman illata ki? Mata sun koyar da kai kawai. Ya girgiza kai cikin tausayi ya ce, gaskiya ki rage sanya abu a rai, musamman a wannan halin da kike ciki, ki samu ki rabu da abin da ke cikin ki lafiya, zuciya ki ce fa take neman kamuwa da ciwo. A razane Umma ta kalle shi yayin da Hibba ta fashe da kuka, na shiga uku, Umma da ciwon zuciya bayan hawan jini. Ta durƙushe a ƙasa. Hankalin Kamal ya tashi. Sai likitan ya ce, ke yarinya, ba abun daga hankali ba ne, ai ba ta kamu da ciwon ba, za ta dawo normal inda za ta cire abin da take sawa a ranta tana shan magunguna. Kuma ke ce ɗiyarta mafi kusanci da ita, saboda haka ki kula da shigarta cikin ɓacin rai. Duk abin da zai ta ta farin ciki da ɗebe kewa ki ringa kwatantawa, kuma kada ta yi sakaci da shan magani da za mu ɗora ta a kai. Insha Allahu komai zai zama tarihi. Hankalin Hibba bai kwanta ba sam, don haka ta kasa tsayar da hawayenta. Tunani take, ta yaya ne Umma za ta samu natsuwa da farin cikin da ake zato tana zaune a gidan Abba? Abu ne mawuyaci a ganinta, sai dai ba za ta kwance wa likitan cikinsu ba. Kamal ya ce, to mun gode ƙwarai likita, insha Allahu za a kula, sai ka rubuta mana maganin da za a siya, sannan yaushe ne ake sanya ran haihuwar? Likita ce, EDD ɗinta domin rubuta a katinta, magungunan ma haka, sai ku kula, Allah ya raba su lafiya. Ya kalli Umma, aja dole a kula sosai. Ta gyaɗa kai a sanye ta ce, to mun gode likita. Jikinsu duka a sanyaye suka baro asibitin. A cikin adaidaita sahun kuka kawai Hibba ke yi. Umma ce mai dauriyar lallashinta da Kamal. Sai da ya tsaya a wani chemist ya saya mata magunguna, sannan ya kawo su gida ya dire ya ce zai je ya dawo. Umma da Habiba sai zuba masu godiya suke yi don ba su san da me za su biya shi ba wannan taimakon.
Wanda ba don shi ba da wataƙila suna zaune a cikin ciwo da halin damuwa. To, da misalin 5 na yammaci Kamal ya dawo da sayayya da yo musu, domin dama tun da ya amshi a daidaita sahun ya yi sa'a Umar ya ce masa yau baya jin daɗi, ba zai fita ba, wannan ya ba shi dama bayan ya aje su Umma ya fita aiki. Allah ya ba shi sa'a ya ringa samun fasinjoji sosai, da ya aji waɗannan zai ɗauki wasu. Da ya ɗauki wani alhaji ma ya kai banki ya jira shi ya gama abin da zai yi ya dawo da shi gida. Kasancewar ya ce baƙo ne a garin, alhajin 3,000 ya baiwa Kamal, ya yi matuƙar farin ciki don ya haɗa sama da 5,000 kenan. Don haka yana yin sallar la'asar sai ya shiga kasuwa ya siyo musu kayan abinci na daidai kuɗin, har da sabulun wanka da sabulun wanki da sukari, madara 'yar awu, hata da ashana sai da ya siyo musu. Yi musu cefane, sannan ya dawo ya aika yaro da kayan ya ce a kira masa Hibba. Daga Umma har Hibba sun sha mamaki da suka buɗe kayan, hawaye suka silmuyo a kuncinta. Anya akwai masoyi irin Kamal kuwa, wanda ke son ta da dukkan zuciyarsa da dukkan ƙarfinsa da na aljihunsa? Da share hawayenta ta zira hijab ɗinta ta fice. Yana tsaye jikin a daidaita sahun ta fita ta tsura masa ido cikin wani irin shauƙi, sannan murya da taushi ta fara magana. Ban san da kalma da zan yi amfani wajen gode maka ba. Kamal, ka nuna mun so, ka nuna halaccinka na hidima da ni da mahaifiyata. Mun rasa gatan kowa sai naka, mun rasa taimakon kowa sai a gurinka. Muradinka ka faranta mana, so kake in zama uwar 'ya'yanka duk da rashin gata da dangina da kuma talauci na. Sai hawaye suka fara zubo mata, amma ta ci gaba da magana. Ina matuƙar son ka Kamal, ban taɓa son wani ɗan adam bayan mahaifiyata ba sai kai. Insha Allahu za ka same ni ‘'yar halak mai biyayya a gare ka, amma duk da haka ina roƙonka ka daina wahala a kaina da yawa, domin kai ma ba ƙarfin gare ka ba. Sai ya tsura mata ido cikin wani irin shauƙi da tausayin da shi ma ya haifar da tsatsafowar ƙwalla a idanuwan da yake dubanta da su. Bai taɓa jin ta tsaya tana wasafa irin son da take masa ba sai yau, saboda kunya da take da ita. Sai ji son ta yanan ku a ransa, yake jin kamar wajibinsa ne kula da haƙƙin Hibba. Idan kuwa har son ta yake da gaskiya, tilas ya so uwar da ta tsuguna ta haife ta. Hakan nan.